أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abin da ya shafi lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntuɓe mu da ƙarfe 11:30 na safe zuwa 4:30 na yamma agogon Najeriya da Nijar. Wanda kuma suke buƙatar magani da muka haɗa, za su yi mana text message, za mu ce su kiran Allah yadda. Wannan buɗaɗɗiyar wasiƙa ce ko kuma bidiyo ne ko kuma wani bayani ne na musamman ga mutanen 'yan uwanmu a masoyanmu da suke ƙasa mai tsarki, wato ƙasar Saudi Arabia. Idan aka kasa mutane masu bibiya na a kafa ta Tilawa TV, za mu iya cewa kashi mai tsoka mutanen Saudi Arabia, musamman Hausawanmu waɗanda suke Nijar, Nigeria, Kamaru da Ghana. So mutane ne wanda suke nuna mana ƙauna kuma suke nuna mana soyayya kuma suke mana addu'o'i. Kwanakin baya na yi bayani a kan su da kuma yanayin yadda suke da buƙatu a wajenmu na magunguna. Tabbas duk mutumin da ya san ƙasa mai tsarki ya san ƙasa ce mai albarka, mai sanyi, mai kaza da abubuwa. To suna kira akan buƙatu. Abin da nake so su duba shine a yi mana uzuri. Kullum ina faɗa, sai an mana uzuri, sai an yi haƙuri da mu. A magani daga nan zai iya tashi har zuwa Saudiya, amma zai iya zuwa a farashi mai tsada. Za ki ce kina son magani, sai ki ji kuɗin maganin da za ki biya, kuɗin da za a kai miki, in dai ta inda muke tura saƙonni ne ta USB ko kuma ta DHL, to gaskiya za ki ji kamar ba za ki iya ba, za ki ji abin ya yi tsada. To a daga dukkan alamu yanzu muna ganin alamu ana ta ɗan buɗewa da sauransu, kuma sannan 'yan kasuwa har yanzu suna da suna shiga. To idan kina da wani ko kana da wani wanda zai taso daga nan Najeriya ya je, shawara nake bayarwa, sai ku haɗa mu da shi, ku turo mana lambar shi, sai mu ba shi saƙon shi, in zai taso sai zo muku da shi, za ku samu sauƙi. Wannan shine kiran da nake muku. Amma idan mutum yana da hali ta DHL wanda za a kwankwasa miki gida ne kawai a ce ga sako, to labas za ku tuntuɓa, ku da kanku za ku tuntuɓa a Saudiya ku ji nawa ne DHL take ɗauko kaya kilo 1 daga Najeriya zuwa Saudiya, sai ku turo mana kuɗin sai mu ba su, kamar yadda muke a duk duniya. Tunda su ba wai mutane ba ne wanda za a ce kamar mota sai ka je a ba da kuɗi, a'a. To haƙurin da nake baku kenan, a yi haƙuri, a yi haƙuri da mu, aiki ne naku muke yi. So saboda haka idan kuka kira kuka ji mun muku bayani kuma kamar ba ma son wai mu tura muku magani ko ba ma son, a'a. Duk inda mutum, mu muka faɗa muka ce duk inda mutum yake a duniya, in dai zai iya, za mu iya tura masa magani. Wannan shine saƙon da nake baku yan uwa masoya wanda suke ƙasar Saudiya. Allah ya muna albarka, ya ba mu zaman lafiya, ya kare mu da dukkanin sharri, ya muna albarka a duk inda muke. Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka, ya ba ku mazaje na gari masu tsoron Allah, ko a Saudiya ko a Najeriya. Allah shi ba ku mazaje na gari wanda kuma za ku zo ku yi zaman aure, wanda shine muke taimako fata, ko a can ko a nan. Kar manta da subscribe da sharing da comment. Ina muku fatan alkhairi. Ma'assalam.